الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna matuƙar godiya ga Allah madaukakin sarki mai iko bisa kowa da komai, mahalicin sammai da kasa da abin da ke tsakani, mahalicin talikai baki ɗaya. Yabo da godiya su ƙara tabbata gare shi da ya ƙaddari rayuwar mu a cikin rayuwar bayinsa muka halarci wannan ini da muke ciki. Yau muna 16 ga watan Ramadana. Hijirar ma'aiki tsira amincin Allah tabbata gare shi daga Makka zuwa Madina, yau mun samu shekara 1442. Kuma alhamdulillahi muna gode Allah da yake ba mu iko zama sake ɗaura kan tafsirin na Alkur'ani mai girma a cikin watan Ramadana, wata mai alfarma. Kuma ba mu gushe ba muna cikin wannan sura mai girman daraja, Suratul An'am. Jiya mun yi karatu muka tsaya aya ta 50 daidai a wannan sura na An'am. Yau muna tashi aya ta 51, kamar da muka ji malam ya karanta wannan aya. Kuma Allah yana jan hankalin ainihin wato kafirai da munafikai na wancan zamanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi yake ta fama da su. Sai Allah ya gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa anzir bihi, ka yi musu wa'azi da shi. Me kenan? Ka yi musu wa'azi da shi Alkur'ani. Wa za a yi wa wa'azi? Allazina yakhafuna an yakhshaw ila rabbihim. Wanda za ka yi musu wa'azi su ne wannan suke jin tsoron Allah. Suna tsoro kuma suna da sanin cewa yuhsharun, za a tattara su gaba ɗaya ila rabbihim, zuwa ga ubangijinsu. Ma'ana a gobe kiyama babu wanda zai zama ya faku, kowa zai halarci filin alkiyama. Tafiya za a yi ta yi daga kaburbura, kowa da wanda kura ya shi da wanda ya yi faɗi a ruwa da wanda aka binne, duk za a tashi. Ba mai magana da wani lokacin da ake tafiya zuwa filin ɗajuko, babu wani mai magana da wanda ka sani da wanda ba ka sani, duk kuna kallon juna kawai. Sai dai kawai taku ciw. A wa khashiyatil aswat. Duk gaba ɗaya muryoyi sun toshe, sun shaƙe. Ba sai da murya ma ka yi magana ba, da murya duk an shaƙe, an ɗauke. Sai taku kawai, kunne ne za a ji kawai suna jin taku shi zuwa filin alkiyama. Jama'a, mu musulmi mu ce alhamdulillah. Mu ƙara ce alhamdulillah. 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 Saboda musulmi ne kawai ya rabauta, shi ne ya zo duniya sa'a. Kuma kyauta ne na Allah. Ba wuri da ake sai da kuɗi. Wallahi ko ka gan shi cikin sahu, Allah ne, Allah ne ya zaɓe shi. Zabi ne na Allah. Gobe alkiyama duk gurrul muhajjalina, wuraren alwalanmu nan, fuska, hannaye, gwiwoyi, duk gaba ɗaya za su rinka haske. Kuma ba wanda zai fasa ba. Idan kafiri ya zo kun jera da shi, sai ya rinka bin hasken. In ka fi shi sauri kuma sai ya rinka ce, "To Allah ba Allah ka tsaya, in ka tafi fa duhu ya rinjaye ni." Kuma ba zai fasa zuwa ba. Amma musulmi kawai ina ga haske kawai. Ba dim. Allah ya sa mu cika da imani.
Lahum min dunihi waliyun wala shafi'un. Ba su da wani kuma suwa yan adam gaba ɗaya a wannan ranar, ba su da kowa yau mai izina wannan ranar. Min dunihi, ai hi ɗin nan da miru ya ila rabbi illallah, ba su da wani kuma sai Allah shi kadai. Shine gagara kuwa, al-aziz jabbar mutakabbir, shine kawai a wannan ranar. Waje babu wani majibanci, wala shafi, ba wani mai ceto wanda zai ceci mutum. Kaga kikira da shehunne suke ce su za su ceci muridi, wannan dubu ne. Wallahi in kana cikin wata dare ka yi irtija'i ka dawo kawai ka bi malamin sunna, la'allahu yattaqu, saboda ko za su samu su zama shiryayyun bayi. Allah sanya mu cikin masu sauran sa. Ci gaba ma.
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم، وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين.
Allah ya kare manzon Allah, Allah ya kare mu baki. Allah madaukakin sarki ce wala tatrudul ladina yad'una rabbahum. Kai annabi sallallahu alaihi wasallam da muka aike ka, wala tatrudul ladina, kar ka kori wa'annan da suka yi imani wanda suke kira zuwa ga ubangijinsu, kar ka kore su, kar ka je, ma'ana kar ka ji haushi. Annabi ai mutum ne sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama a lokacin kowa yana son ya tambaya, wannan ya tambaya annabi, wannan ya tambayi ma'aiki, wannan ya tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai ma'aiki sai ga abin ya yawa, tunda dan wanka yana kan tambaya, ka yi haƙuri mana ya aji tambayansa ba shi amsa. Sai kai kuma kana gaggawa kamar annabi kila da ya amsa wanda zai tafi, sai ka shigo da naka tambaya, sai abin ya ishi annabi, sai annabi ya ɗan daura fuska kaɗan. Allah kuma yana kallo, kasan Allah yana tsakanin su. Shi Allah yana jarraba na annabawansa ma don ya ga hakurin su. Sai ga wannan a lokacin annabi kamar zai fusata, shi ne maza maza ya ce ƙul, kar ka kori wannan suke kusa, suna da zina ya da'una rabbahum, wanda suke kira ubangijinsu, su da gaske suka zo wannan tambaya, ba munafikai ba ne. Bil gada wata shi kuma za su yi sammako, za su taru annabi tun bai karya ba, kuma can da maraice su haɗa annabi zai kwanta da wuri. Abin duk ya ishi annabi bil gadawa da safe da kuma da maraice. To kaga dole a matsayin shi na ɗan adam zai zo ya kora, amma da ce wal ba magana hutu ba ne, mutum da mun aike ka, ka saurara kowa, ka ba kowa hakinsa. Yawwa, mu Allah ya ce annabi tun da wuri ce mu ba za mu sauko maka da wani magana mai nauyi wanda zai nauyaya, shine alkur'ani. Ai ba na biyu su yuriduna wajhahu, su wa'annan da kake ga suna kusanta ka da fatawa, suna neman yardan ubangijinsu ne. Ba yadda zan samu yardan ubangijinsu kuma sai tare da manzo, kane fitilar su ai. Ma alaika min hisabi min shay, kai fa baka da wani abu a kan hisabi. In suka yi daidai ba nasu, in ba su yi daidai ba nasu, ba ranka eh naka ka isar da sako ne kawai. Sai ce me shikenan ko wa ma min hisabika alaihi min shay, kai ma hisabinka na annaba da za a yi muku ba mai ganin lokacin da za a yi annaba hisabi sai Allah ne, Allah ne zai yi tambaya. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam a filin alkiyama shine ainihin jagora gaba ɗaya, shugaban halitta gaba ɗaya.
Kowane manzon Allah tun daga zamanin Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam har zuwa Annabi Isa cikewa. To duk wani annabin Allah za a fara da Annabi Nuhu. Me ka gabatar, me kuma me ya raddi aka mayar maka? Sai ce ni da na inda sako
ولنسألن الذين أرسل إليهم.
Wannan sa'alar zan mutum fa wanda aka yi aiki zuwa wajensu, kuma wannan Allah ya ce wallahi sai mun tambayi manzanni. Eh, mu kuma wallahi sai mun tambayi wanda aka aiko manzanni zuwa wajen. Kun ji kiran sallah kamar kafin da muke da su yanzu. Hujja kenan ma. Wani annabi kan kuka bari a duniya zamanin wani annabi kan ba yadda zai yi, dole ce zamanin, in dai kafin zai ce zamanin wani annabi daga can gaba ne. Amma musulmi zai ce zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga daraja ke. To amma wa'annan za a ce kuna jin kiran sallah? Suka ce eh. A zamanin Annabi Isa alaihi salatu wasalam shin ana kiran sallah irin wannan kiran? Ai babu, kowane annabi da salonsa. Ya ba ku amsa kira ba? Ba da masa ce ai ba kira mu ba, tunda a cikin kiran sallah sai Allah ya hikima ya ce hayya ala sala, ku taho zuwa amsa kiran sallah. Ai an yi kira hayya ala sala. Na biyu fa hayya ala falah, ku taho zuwa ga babban rabo. Wannan kiran da ladan yake kira ai bai ware kuwa ba ai. Kuma limamin masallaci ba sai wanda ya zo zai sai da sallah da shi ba. Eh? Idan Jacob ya musulunta jiya ya shiga wurin, liman zai sani ne? Ba zai sani ba. To da shi duk aka kira. Kowa da kowa ne. Kaga ya zama hujja a kansu. Wallahi tallahi. Don haka, wa man hisabika, kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, su wa da mabiya ba su da komai dangane da hisabinka, Allah ne kawai. Fa taraduhum, kaga fa taraduhum, kaga koransu nan da kake ce ku bar ni in yi haka, fatakuna min zalimin. Ina tsoro kada abin ya zo ya sa ka cikin lissafin wanda suka zalunci kansu. Annabi subhanallah. Ne ba zai zama haka ba. Kun ga yadda Allah yake wani wanda ma ya aika kenan. Ci gaba ma.
وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم، من الله عليهم من بيننا، أليس الله بأعلم بالشاكرين.
Allah akbar. Wa kadhalika fatanna ba'dahum bi ba'd. Allah ya ce duk al'ummar duniya da haka nake jaraba su, shashi da shashi. Eh, nake gwada su, ga su waye masu ƙoƙari, su waye ba su da ƙoƙari. Liyaqulu, don su samu ainihin zarafin da za su yi magana, su ce, a haula'i minallahi alaihim min bainina. Sai su dubi musulmi a lokacin a farkon musulunci, riga ɗaya wando ɗaya, riga ɗaya wando ɗaya, abinci da kira ke samu. Sai kafirin zamanin da suke da arziki da komai, sai su rinka cewa yanzu wa'annan da suke tafiya na yan wa'annan ɗin shine ake cewa wai mu bar hurumin mu mu bi su. Kalman da suke yi kuma duk Allah yana ji. Lokacin da ake wahayi, kai ka ce ma zatin Allah ya riga sauko duniya. Domin kuna yi ana ba, ana mai da rai. Allah suna ce yanzu wa'annan su ne suka zama minan lahi, kuma wai daga Allah suka fito. Alaihim, eh?
من الله عليهم من بيننا.
Alaihim min bainina. Kuma wai daga Allah, kuma gashi nan suna na sakankanin mu, ba su da kuɗi, ba su da gida, ba su da komai, su taru a wuri ɗaya. Alaysa Allahu bi'alami bishakirin. Ashe ba Allah ne yake sanin su wa suka gode mashi ba? Bala, amsan kenan kawai. Wallahi musulmi da talaucinsa da rigansa ɗaya, Kullum sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in har zuwa ƙarshen Fatiha. Me yake yi? Yana gode Allah. Amma ba wadataccen abinci a gida. Amma bai fasa gode wa Allah ba. So biyar kowane rana. To ka hada shi da wanda talaucin ba ta sami shi ya fara ihu wayo wayo. Ba za a hada ba. Na gaba ya yi gaba, na baya sai labari. Ci gaba mana.
وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة، من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فإنه غفور رحيم.
Allah. Wa idza ja'aka allazina yu'minuna bi ayatina faqul. Allah ya ce idan taron jama'a nan da kake isa da manzanci zuwa gare su ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan suka zo maka, allazina yu'minuna bi ayatina, wa'annan da suke yin imani kullum suna karɓar ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, gungu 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 suna ta musulunta. Yace to wa'annan da suke shiga musulunci suna ta imani, ka karɓe su, faqul salamun alaikum, kuma ka ce aminci ya tabbata gare ku da isowa a cikin musulunci. Kataba rabbukum ala nafsihi rahama. Allah kataba nan na wajibi ne, ba wai ya rubuta ba. Allah ya wajabta wa kansa, ba wani ɗaura masa ba. Allah ya wajabta wa kansa rahama, tausayawa. Allah shi ne ya ce zai tausaya, domin yadda Allah yake son dan adam, wallahi kuma haifan da suka haife shi ba sa son shi haka. Son Allah ya wuce wannan. Saboda haka rahamar Allah tana sauka a gun bawan Allah da ya yarda da Allah, ya san Allah kuma. Annahu man amila minkum su'a bi jahalati. Kuma cikin rahamar da Allah yake yi cewa ya ce da za a samu daga cikin ku wanda zai yi aikin asha, aikin ba abin yabo ba, sai nan nan da ya yi abin da ba daidai ba, ya saba shari'a, sai ya tuna cikin zuciyarsa, kai abin nan da na yi fa bai daidai da umarnin Allah ba, sai astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah lazim. Sai ya yi istighfari, ya tuba zuwa ga Allah. Thumma taba min ba'di, sannan da ya gane ya fada cikin kuskure sai ya tuba, ya tuba. Wa asila, sai ya gyara aikin shi bayan tuban, ma'ana tawbatan nasuha. Mutum yana abu sai Allah ya gane da shi shirye da zuciyarsa, sai ya ce na tuba, kuma tuban nan tsakaninsa da Allah ne. Shin giya da mutum yake sha, sai ya zama shekarar nan shekarar shiryuwarsa ne. Sai ya zama daga wannan watan Ramadana ashe yana daga cikin wanda Allah ya yanta. Domin a watan Ramadana in mutum dama mai kisan kai ma wallahi zai bari in Allah ya shirye shi. In mai shan giya ne ma wallahi zai bari in Allah ya shirye shi. In mazinaci ne ma zai bari in Allah ya shirye shi. Ba ku sani ba, a watan Ramadana Allah yana rijistan wa'ansu daga cikin bayin Allah. Kamar yadda kuke gani gwamnati tana ba da ainihin awards kowane shekara, sai turani suka bullo da wannan, sai ce to wannan shekara waye da waye za a ba shi lambar yabo. Sai a ce to shugaban Najeriya za a ba shi lambar yabo, shugaban Ghana za a ba shi lambar yabo. Sai a ayyana, sai a je majalisar duniya, sai a ba su lambar yabo cewa sun yi fice Shekara ta zo ba samu wani damuwa ƙasar su ba. Haka ma kuma gwamnatin kasa yanzu sai da ɗaya ba wa'ansu daga cikin manya-manya, sai ce to bana Buhari zai ba mutum 200 lambar yabo saboda sun yi fice a wajen ainihin zaman lafiya ko gudunmawa. Gwamnati fa su ma san su ayyana su ce mu ma za mu ba da yabo na mutum 30, mu mutum 50. Haka abin yake tafiya. Haka ya zo kan chairman na LGC. To chairman na LG shi ma sai ya duba. Ni kai na da Allah ya sa ni ne almajirin ku, na yi chairman ne ma na ƙaramar hukuma. Sai na duba wanda suka taimaka min, dattawa mutanen kirki, sai na ayyana su, su ma sai na ba su lambar yabo. Eh, ina aka samu asalin wannan? Wallahi daga musulunci. Allah yana yanta wanda ya so a shekara. Yanzu kamar watan Ramadana nan, sai Allah a cikin mu ba wanda ya sani, sai Allah ya ce da wani da wani da wani daga wannan shekara su yan aljanna ne, an ba su wannan tikiti. La ilaha illallah. Eh, rahama ce ta Ubangiji. Wa asla, Allah ce sai suka gyara, suna laifi, sai ga mutum da jiya kake gane laifi, sai ka ga ya daina shan giya, ya daina shan taba, ya daina yawo da gafurun. An aka samu haka, to shi Allah fa innahu nan hu ɗin nan damiri yarji'u ila Allah subhanahu wa ta'ala. Damiri ya koma ga Allah. Saboda haka shi Allah gafurun, mai gafara ne, rahimun, mai jin kai ne. Eh, shi ba Allah in dai ka tuba shi kenan sai karɓa tubanka. Mutum ne fa Allah ya bar da shi ya zama ɗan fashi, sai da ya kashe mutum da ya ɗaya har 100 ba ɗaya. Ya ɗauki rai. Sai Allah ya bijiro mashi da shekaransa na tuba. Sai ya ce kai, wannan abin zai ita yi haka tun da ɗan sauran rai, bari ya nema fata a wajen malamai ko Allah zai sa ya tuba. Mutum 100 ba ɗaya. Da ya rashin sa'a sai ya samu wani malamin da ba fakihi ba. Eh, malami ne kawai jaka na yi ka. Sai ya zo yi ladabi, aka kai shi wajen malam. Ya ce akar makumullah, ni ne da na zunduma cikin aikin ta'asa tun rayuwa na. Sai na zo na tuna, sai ina kuka da hawaye. Yau in Allah ya ɗauki raina, ya zan yi da kaina? Ya ce a cikin ta'adin da nake yi na kashe mutum 100 ba ɗaya. Shin akwai kofan da zan tuba wajen Allah, Allah ya karɓa tubata? Kai dattijo malami sai ka ce ka kashe rai nawa? Ya ce 100 ba ɗaya. Shi ne kake neman wai zaka tuba? Tafi daga nan, baka da hankali. Ai kai halakakke ne. Sai zare takobi, sai sare malami, sai cika da cewa duka mutu tare tun da malam ya yi mun zai samu rahama, to duka tafi tare kawai. Amma imani, Allah ya yi wannan don ya karanta da duniya. Wallahi ba daddara ba, sai imani sai ke ciwo masa. Sai ya yi ta kuka, ya yi nadama wannan aiki. Sai ya sadu da mutumin kirki. Ya ce ka ji gani aikan da kuma ni. Ya ce subhanallah, subhanallah. Ya ce ka je gurin babban malami wanda ya san furu'a, ya san komai, ka je ka yi masa tambaya. Ya ce kada ya zo ya bani kuma in kada ya ci gaba. Ya ce a wannan malamin sunna ne, ya san me yake yi. To shi ne sai ya samu malamin, aka kai shi can badiya bayan gari. Sai ya samu malam, sai ya ce malam akar makumullah, ni ne sosai ta ɗebe ni da yarinta da komi da kuruciya, har na ga rayuka har wajen 100 sun salwanta ta dalilin hannuna. Shin akwai hanyar tuba? Sai ce a hanyar tuba kai. Baka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ya ku bayina, kar ku yanke tsammani ga samun rahamata duk inda laifuka suka kai.
Ya ce Allah yana gafarta duk zunubi jami'an, ai ba rage komai. In ka tuba da gaskiya shike. Sai ya tuba a gaban wannan malami. Sai malami ya ce to tunda duka yankin kasan nan ka yi wannan barnan, kama a ce wannan barnan da ya kashe rai 100 kama a Najeriya, sai ce ina roƙon ka ka koma jihar Kaduna, kar ka zo nan. Kuka koma Minna, kuka koma Nasarawa. To sai shi kenan, sai ya ɗiba kayansa, ya amince da malami, ya tuba, sai ɗeba kayansa zai tafi can garin da malami ya masa ishara, sai ajali ci masa hanya. Sai mala'iku na rahama sai suka zo, don sun san ya tuba. Sai mala'ikun azaba su ma suka jiro, suka ce wannan namu ne, tun da bai kai garin nan da aka ce ya je ba, ai alhakin mutane ya cin masa, namu ne. Sai kuma mala'ikun rahama suka ce a'a, tun da dai ya bi maganan malamin nan, Allah ya karɓi tubansa, kuma ajali ba a masa rana, saboda haka namu ne. An ce a cikin rahamar da Allah yake wa bayinsa, sai mala'ika Jibril ya ce to ku gwada mana, gwada nisan inda ya fito da kuma nisan inda za shi, a gwada da ina da sikelin mala'iku. Allah mai rahama, an ce da gaskiya kama gaskiya bai kusa da wancan kasan ba, amma sai Allah ya takura ƙasar, wannan ƙasar da za shi, sai Allah ya takura ta, sai ya zama ya yi kusa da wancan, ashe ya riga bar inda laifin yake faruwa da nisa. Sai aka hukunta masa aljanna, sai mala'ikun rahama ya suka karɓi shi. Kun ga wani zai ce ashe kasa ma na takura. Eh, ku ne yara, amma aka samu dattijo da malamai a cikin ayoyin Alkur'ani suna samu su wani sihiri sai a nade kasa. Eh, da irin nasu su dabaru nan da nan sai ga mutum gashi ya bayyana garin lafiya, ya nade kasa da addu'a fa, amma sai Allah ya tsallakar da shi. Mu'ujiza ne na Allah. Eh, ci gaba ma alkali ko ina.
وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين.
Wa kazalika, Allah ya ce hakan nan din, fatanna ba'aduhum bi ba'd. Da haka ba wancan ba ne.
وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين.
Wa kazalika nufassilu al-ayati, da haka mu muke ainihin fasara, mu rarrabe ayoyi, wa nastabin, kuma mu bayyana sabilil mujrimina, mu bayyana ainihin wato hanyar nan, tafarkin nan na mujrimai masu laifi. Sai ka ga Allah ya tona asirin su, an gane su. Kuma munafinci, in dai zaka yi ka hada addini, wala asirin ka a tone yake. Ci gaba.
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله. قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين.
Na'am. Allah ya ce kul, ka gaya masu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inni nuhaitu, ni Allah ya hane ni an abuda alladhina tad'una min dunillah. Allah ya hane ni da kada in bautatawa wa'annan ababa da ku kuke bauta masu koma bayan Allah. Ko mutum ya bauta wa dutse, ko ya bauta wa tsuntsu, ko ya bauta wa rafi. Akwai wanda suke bauta wa aljani, sai ga mutum ya yi sammako tun da sassafe sai ya tafi rafi, ya je yi wanka a wannan, baya wanka a wani wuri kuma sai dan wannan lungu. Akwai abu a wurin. An gane ko?
Sai ga wani kuma tsuntsaye ne, wa'ansu dutse ne, wa'ansu ababa na bauta. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce da shi ga musu, ni an hane ni kada in bautata irin wani abubuwa da kuke kiransu cewa alloli min dunillah, ko ba bayan Allah. Kul, menene wannan? Kul la attabi'u ahwa'akum. Kul la attabi'u ahwa'akum. Ka gaya musu ni fa ba zan bi ainihin soye-soyen zukatanku ba. Abinda zuciyarku ta riya kuke bi, ni wannan ni na hannu ga barin irin wannan. In yi duk abin da zuciya ke so, a'a. Kad dallatu izan. In kuwa na yi irin wannan, kad dallatu izan, to ashe na bata, ban zama shiryayye ba kenan. To Allah ya kare annabi, Allah ya kare mu baki ɗaya. Wa ma ana minal muhtadin. Eh? A'a.
وما أنا من
Wa ma ana.
وما أنا من.
Wa ma ana minal muhtadin. Ni ban zama daga cikin wanda suka kauce a hanya ba, sai dai na daga cikin wanda suka zama shiryayyu da suka bi Allah, suka kaɗaita Allah da bauta, ni na daga cikin shiryayyun bayinsa. Ci gaba.
قل إني على بينة من ربي وكذبتم به. ما عندي ما تستعجلون به. إن الحكم إلا لله. يقص الحق. وهو خير الفاصلين.
Qul inni ala bayyi kuke ƙaryata da shi, ku kuke ƙaryata da shi, amma ni na nan daram akan shari'a na Ubangiji. Ma indi ma tastajiluna bi. Yace ka gaya masu ma indi, abin da kuke cewa to idan kai na Allah ne ko kuma kai manzon Allah, ka sa mana wata yankin saman ta yanke ta fada kanmu. A yanzu mana ko ka fitar da wani abu mana ya halaka mu in haka ne. Magana kawai ake ta yi. Matsafa suna ga su ne akan gaskiya. In kai ka zama annabin Allah, to ka bijiro da wani abin da zai halaka mu. Sai Allah ya ce annabi, ka ce da su, ma indi, ni fa ba ni da mallaka, ma tastajiluna bi, abin nan da kuke gaggawa a kawo muku shi, ai zai sami ku, amma ba ni da ƙarfin da zan ce yanzu yanzu a yi muku shi. Eh? To, wa'ansu annabawan aka yi musu sai su roki Allah, sai bala'i ta fada kansu. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sun yi mashi irin wannan ai. To Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ba zai yi ba, shine shugaban dukkan halitta, shine shugaban dukkan manzanni. To amma Annabi Musa sai suka ce, ka fitar da wata aya mana, mu san kai ne annabin Allah. Sai Annabi Musa ya ce, ya Allah, ga mutanen da suna ce ni manzo ne, wani aya ta fito. Sai Allah sai ya masu ruwan jini, rijiya jini, randuna ma da suke da shi duk jini. A'a, sai suka koma suka gudu zuwa gidan Annabi Musa. Shin da gaske ne ka roki Allah ne? Ya ce, da gaske ne mana. Suka ce, don Allah sake roƙon shi, mu yanzu mun yarda kai annabin Allah ne, don Allah ya ɗauke wannan. Ko ina, ko ina jini. Shi Annabi Musa sai ya roki Allah. Sai Allah ya ɗauke wannan. Aka daɗe kuma suka ce, to ya bijiro da wani abu mana. Sai Annabi Musa an ce sai ya bijiro da kwarkwata ne ko? Kwadi suka yi ta, aka yi ruwan kwadi. Maimakon kankara da yake zuba sai kwadi suna ta zuba ko ta ina. Ba inda zaka sa kafa. Kaga nasu lockdown ya zo saboda ba fita. Suka roki haka aka yi ayoyi daban-daban. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam shugaban manzanni ne, ba zai yi haka ba. Inil hukmu illa Allah. Hukunci da abin da kuke nema ba Yi muku sai Allah. Hukunci duk gaba ɗaya ya koma ga Allah. Wa ya kusul haqqa, ya kusul haqq. Allah shi yake ba ku labarin gaskiya, abin nan da Qur'ani yake faɗa, ai ya kan gaskiyan kenan. Wa huwa al-khabirul wa huwa al-khairul fasilin.
وهو خير
Allah shine mafiya alkhairi fasilin na tafsiri, na bayani, na komai. Maganar Allah kusu hannu, ba wani i'ina ciki, zab za ta yi ta tafiya, kuma daɗi ne gare shi. Yanzu ga Kur'ani Allah ran mai na karanta, gashi kuma muna ƙoƙarin fassara. Yanzu inda jarida ne, a jiya siya jarida Daily Trust, yanzu in karanta muku, gobe in ce ku zo kuma ku ji wannan labarin da ake magana kan Azikiwe, shi kuma ake yi yanzu. Za ku yarda? Sai ku ce malam ko kansa ya abin nan ne. Amma Kur'ani sai ka yi ta yi kullum, sai ka karu har kai Allah ramma. Ga hafizai nan, in suna karatu malam suka zo wata sura, ba su so ma a kira su a lokaci, don musamman Allah ramma wanda ya san fasara, ya san me Allah yake faɗa, wannan ya ci tudu biyu. Ci gaba malam.
قل عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين.
Kul law anna indi, ka ce da su da dai ni nake da shi mata sta'jilu nabi, abin da kuke neman sa da gaggawa, a ce ni ne nake da mallaka, ko kuma Allah ya riga bani umarni, in suka nemi wani abu ka roka kawai ya fada kansu, ko me suke so, ya ce ai da an gama laqadi al'amr, ya ce al'amarin ai tuntun da an hukunta shi, baini wa bainakum, sakanina da ku. Wannan titse da kuke cewa in fito da wani abu ko in yi wani abu, ai da an gama, ni ba bani wannan ragaban ba. Wallahu a'lam bi zalimina, Allah shine mafi sani da su waye ne a zalimai. Ni ban sani ba. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ai bai san gaibu ba, Allah shi mafi sani. Duk in a ko makiyanmu ma, makiyanmu kaga dai ba wanda yakan rasa makiyi ko wallahi tallahi baka san makiyanka duka ba. Kuma da nace wallahi tallahi ba ni da kafara a rantsuwa na. Za ka san wasu daga makiyanka, amma ba za ka san su duka ba. Ina majingina ayar Alkur'ani, wallahu a'lam bi a'daikum wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira. Ko ba haka ba? Allah ne kadai ya san yawan makiyan. Kai dai ka wadatu da Allah majibincin al'amarinka. Kai dai ka wadatu da Allah shine mai taimakon ka da kariya. Amma yaushe ka gane duka makiyanka? Babu. Ci gaba malam.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
In ana maganar tauhidi jama'a, to wannan aya ita ce kan gaba a tauhidi. Ku saurara ku ji. Allah ya ce wa inda hu mafatihul gaibi, dukkan mukullai na mabudin gaibi suna hannun Allah gaba ɗaya, duk gaba ɗaya. Wa za a haifa gobe, Allah ya sani. Wa zai mutu gobe, Allah ya sani.
Da sauransu. Me zai shine a nan malamai da dama a wannan aya sai suka ce ai ka kasa ranaku guda uku. Rana ɗaya Allah ya baka kyautar shi. Rana ɗaya na Allah ne ba naka ba ne. Rana ɗaya kuma na tsakiya Allah ya baka rabi, amma rabi yana hannun shi. Sai aka ce malamai to suka yi mana fasara mu gane. Sai aka ce jiya, yau muna wace rana ne? Yau Talata ko Laraba? Yau Laraba. Jiya wace rana? To Talata wallahi tallahi yana daga cikin abin da za a maka hisabi. Domin Talata ranar da Allah ya yarda kai zaka numfasa da darenta da ininta duka ci. Wannan Allah ya baka jiya. Abin da ka yi jiya in mai kyau ne naka, in mara kyau ne ma duk yana wajen. Amma yau da muke Laraba, mun ga maganar nan da muke yanzu, kila mun yi kusan ƙarfe 5 ko ƙarfe 6. To daga sanyin safiya tun daga alfijir har zuwa yanzu Allah ne ba mu kyauta. Amma daga yanzu zuwa isha'i zuwa gobe da safe sannan asuba, wallahi ba namu ba ne. Na Allah ne. Shi ne kaɗai ya san me zai faru. Kai ko an jima baka san me zai faru ba sai Allah. Tsantsan tauhidi kenan. Amma kuma gobe ai na Allah ne gaba ɗaya. Dama dama na yau mun ɗan ci wani abu, mun san wani abu. Amma gobe gaba ɗaya halisan na Allah ne. Jiya kam Allah ya ba mu wannan garabasa, mun yi mai kyau, mun samu, mun yi matar mu ne ba gafara. Sai Allah ya ce wa indahu mafatihul ghaib. Allah shi yake da mabudai kuma kullai da dukkan wani abin da ke ɓoye. Allah ne mai zamani. La ya'lamuha illa hu. Ba wanda yake sanin abin da ke fake, wannan sai dai shi Allah. Tsantsan tauhidi. Allah shine alimul ghaibi wa shahada. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahri. Allah shi yake da ilimin sanin abin da yake cikin barri, abin da ke tudu, da tsaunuka, da cikin kurmi kurmi, da dukkan lunguna. Kai, mu sai da mu san namu nan kawai, amma ba mu san abin da yake faruwa a South Africa, ba mu san abin da yake faruwa a Niger ko a Chad ko a Cameroon ko a Sudan ko a Saudiya. Ba mu da wannan ilimi. Su ma ba su san me yake faruwa ba. Ba san ma waye me, ina ne Tudun Wada Jos ba, wani wuri ba sani. Amma duk Allah ya sani. Shi ya san kuma abin da ke cikin teku, kifayen da suke cikin teku. Kifi dai ba sunan shi kifi ba? To wallahi tallahi a cikin mu akwai wani kifin da baka taba ganin shi ba. Domin wani kasan ba na ƙasar ku ba. Dabban da ke cikin ruwa ba mu gama duba su ba. Sai dai in ka duba sai ma da yake bature ya yi nazarce-nazarce, an da ɗauko hoton sai ka ga wata dabba ma da baka taɓa ganin ta ba. Amma ilimin Allah ya wuce ku. Ya san abin da ke tudu, ya san abin da ke ruwa. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Babu wata ganye daga jikin bishiya da za ta faɗo, wani rana za ta faɗo, yaushe za ta bushe ta faɗi, wallahi ba wanda yake sani sai Allah. Sai Allah. Ganye faɗi. Kun san ilimin ya kai ilimi ko? Allah ne fa ake magana kansa. Ba wanda yake sani ganyen da Allah zai fadar da ita. Wata ganyen ma wallahi ba wai sai ta bushe ta faɗi ba. Sai Allah ya tura tsuntsaye ko suna faɗa, sai ka ga gaba ɗaya sun rugurgu ganyen dole su faɗi. Kwanan su ya ƙare. Ba magana sai sun bushe. Ba mu yin wannan sai Allah. Wala habbatin fi zulmatil ard. Babu wata ƙwaya a ƙarƙashin kasa wadda take rayuwa cikin kasa. Wallahi ba wanda ya sani sai Allah. Ba wanda ya sani sai Allah. Mun ga headquarter mu na Izala na hanyar Kuba, shine headquarter mu na farko. Kuma ni ne secretary ta na farko. Muka kira wani bature ya buga mana nakiya a duwar wasu don mu samu yi gini wani headquarter na hanyar Kuba. Da aka buga nakiya, katon dutsen da ke kusa da ofishin malam, Allah ji kan malam. Sai ga kwado can cikin wannan katon dutsen.
Ga kwado malam na walƙiya a ciki na rayuwa. Eh, ya yi gida, an yi masa gida, gidan kuma Allah da ya yi shi tun fil azal. To sai abin ya ba wa mamaki. To yake bature farin fata ne, sai ya ce kada a taba shi. Sai kwado ya tsalle ya shiga ciki, a kan shi zai tafi kasan waje ya gada wani oxygen yake rayuwa. Na biyu, yaya ma ya shiga wurin yake rayuwa? Tun saukan dutse, tun farkon duniya ne ko yaya aka yi? Can sake babban dutse, kwado na rayuwa a ciki. Alimul gaibi wa shahada. Allah bai tsoro. To shi kuma da ya tafi muna jira kuma samu har yau. Wala Allah sai yau mata nadi. Ku duba. Wala radamin wala yabisin. Ya ce babu wani busheshe, abin danye ko busheshe da a cikin dukkan ganyaye da sauransu, ba wanda ya san sai Allah. Illa fi kitabi, ya ce wallahi yana nan a cikin littafi Lauhul Mahfuz, cewa ganyen ma da za a yi shi yana cikin Lauhul Mahfuz. Dan Adam zai fito, rayukanmu duk gaba ɗaya an tara su a Lauhul Mahfuz. Ibrahim zai sauka, wance da wance ita za ta haife shi, wane da wane da wance su za su haifi Jamilu, da wance da wance su za su haifi Muhammad da sauransu. An riga yi wannan duka rayukan da za a haife su a duniya duk Allah ya riga yi. Wa indahu, mun koma da bayani, la ya'lamuha illa huwa, ba da ya san wannan sai shi Allah. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahri, yana sane da abin da ke cikin tudu da abin da ke cikin ruwa. Wa ma tasqutu min warqatin, babu wata ganye da take fadawa illa ya'lamuha, sai fashe Allah yana sane da ita. Wala habbatin fi zulumatin, babu wata ƙwaya daga cikin duhun duhun kasacen na cikin kasa sai da sanin Allah. Wala radibin wala yabisin, ko ɗanye sharaf ko busheshe, duk Allah shine kawai ya bara kansa sani. Illa fi kitabin mubin, fashe yana cikin ainihin littafi wanda yake bayyana ne, shine Lauhul Mahfuz. Ashe duk wani halitta da zai zuwa duniya ba yau ne ba, yana nan a wurin ajiya. Iyaka implementation kawai Allah yana ce an haifi ya mace, an haifi ɗa namiji, amma duka rayukanmu suna can a rubuce. Sai kuma duk sai sun gama zuwa kafin a yi tashin duniya, don an yi su da ajali da kuma iyaka.
لكل أجل كتاب.
Li kulli ajalin kitab. Allah ya taimake mu. Na ga malam kamar lokaci ya yi ne ko? To alhamdulillah, a nan muke diga aya. A nan yau Allah ya tara mu a cikin ladan gaba ɗaya. Allah ya gafarta mana dukkan kusakuranmu. Allah ya sanya mu cikin wanda Allah yake yanta yake yafewa. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana. Allah ya kare mu daga duk abin da muke jin tsoronsa a duniyarmu da lahirarmu. Allah ya aminta da mu daga duk abin da muke jin tsoronsa duniya da lahirarmu. Allah ya kare mu daga sharrin duk abin da Allah ya halitta. Allah ya kare mu daga dukkan fitintunu irin na ƙarshen zamani. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum.
صلوا على النبي الكريم.
اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد.
Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka malam da ya gabatar mana da wannan karatu, Ubangiji Allah ka saka masa da alkhairi. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka karɓa masa, ka karɓa mana baki ɗaya. Ubangiji Allah, muna roƙonka ayyukan da yake na taimakon addini, Ubangiji Allah ka fi mu sani, Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka karɓa masa. Allah ka yi wa ainihin zuriyarsa albarka, Allah ka rayar da gidajensa ya Allah. Ubangiji Allah, muna roƙonka alkhairin da ka tanada don ba wa waɗanda suka yi irin wannan alkhairi, Ubangiji Allah ka bashi, Allah ka ba mu baki ɗaya. Bukatunsa na alkhairi, Ubangiji Allah ka fi mu sani, Allah ka biya masa, ka biya mana namu baki ɗaya. Ubangiji Allah, muna roƙonka iyayensa kai musu rahama, ka gafarta musu, ka sa sun huta. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka shiryar da zuriyarsa, ka ƙara musu shiriya, ka ƙara musu albarka. Ubangiji Allah, ka jibinci al'amarinsa bayan shi.
Ubangiji Allah, muna roƙon ka kowannen mu da kai hanyoyin da yake bi wajen taimakon addini, ko da ƙarfi, ko da lafiya, ko da ilimi, ko da dukiya. Ubangiji Allah, muna roƙon ka karɓa mana baki ɗaya. Ubangiji Allah, muna roƙon ka marasa lafiyar cikinmu, kamar yadda wani ɗan uwa da ya ce a sashi a cikin addu'a. Ubangiji Allah, ka ji musar da ya faɗa. Ubangiji, kai ka ɗauro masa wannan rashin lafiya. Sauran marasa lafiya da shi kansa, Ubangiji Allah, ka ba su lafiya baki ɗaya, ka ba mu lafiya baki ɗaya. Ubangiji Allah, muna roƙon ka iyayenmu da suka sanadiyar zuwan mu duniya, Ubangiji Allah, ka saka musu da alkhairi. Ladan da kake baiwa iyaye, Ubangiji Allah, ka ba wa iyayenmu. Rahama da jin kai da kake wa iyaye, Ubangiji Allah, ka yi wa iyayenmu. Ubangiji, ka saka wa iyayenmu da alkhairi. Masu lafiyan cikin su, Ubangiji, ka kare su da lafiya. Marasa lafiyan cikin su, Ubangiji, ka ba su lafiya ya Allah. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka tausaya musu fiye da yadda suka tausaya mana ya Allah. Ubangiji, ka haɗa mu da mu da su a gidan rahama. Waɗanda suka riga mu cikin ainihin gidan gaskiya cikin su, Ubangiji Allah, ka musu rahama, ka gafarta musu ya Allah, ka yafe musu ya Allah. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka ji tausayin su, ka tausaya musu ya Allah a cikin kaburburan su, ka haɗa mu da mu da su a gidan rahama. Ubangiji Allah, ka yafe musu. Ubangiji Allah, muna roƙonka iyayenmu da ke sauraron wannan babban malami namu daga cikin gidan da ji, Ubangiji, ka saka musu da alkhairi, ka shiryar da zuriyarsu, ka kai arzikin ka ɗakunan su. Ubangiji, ka ƙara musu haƙurin zama da mu da iyayenmu baki ɗaya. Ubangiji Allah, muna roƙonka alkhairin da kake baiwa dukkan bayinka cikin wannan wata ya Allah, tun daga goma farko, tun daga goma ta tsakiya, tun daga goma ta ƙarshe. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka tattaro su ka haɗa mu a ciki baki ɗaya, ka karɓa mana azumin mu, ka karɓa mana tsayuwar mu, ka karɓa mana karatun mu, ka karɓa mana ainihin tawassulin mu ya Allah. Ubangiji Allah, muna roƙonka dukkan alkhairin da kake sada bayinka da shi, waɗanda kake so ka yarda da su, Allah, ka sada mu da su ya Allah. Ubangiji Allah, ka sanya mu daga cikin bayinka waɗanda suka roƙe ka kake amsawa ya Allah. Ka ba mu ikon roƙonka, in mun roƙe ka Allah, ka amsa mana ya Allah. Ubangiji Allah, muna roƙonka kar ka bar mu da hikimar kanmu ko dabarar kanmu ko iyayen ya Allah, ka iya mana, ka isar mana, ka zama ka isa a gare mu. Ubangiji Allah, muna roƙonka bukatun mu sun fi gaban a ƙidaya ya Allah. Mu kai ka fi mu sanin bukatun ya Allah, kai kai mu, kai kai bukatun ya Allah. Kai ne abin nufi da buƙata, kai kake da abubuwan biyan bukatun da baka da buƙata a gare su ya Allah. Abin da ke gare ka bai gaji karewa ba ya Allah. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka ji tausayin mu, ka biya mana bukatun mu da abubuwan biyan bukatun kan da baka da buƙata a gare su ya Allah. Ya Ubangiji Allah, ya wanda kowa da komai ke da buƙata zuwa gare shi ya Allah, ka biya mana bukatun mu na alkhairi. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka fi mu sanin damuwoyin mu, Allah, ka kwaranye mana damuwoyi. Ubangiji, ka raba musulmi da kuncin rayuwa, ka raba mu da talauci, ka raba mu da hali na kaka na kai ya Allah. Ka kwaranyo mana da ainihin arzikinka ta inda muke zato da ta inda ba ma zato ya Allah. Kowanne mu da kai hanyoyin da yake bi wajen neman abinci, Ubangiji, ka ƙara mana albarka, ka yassare mana, ka raba mu da kunci ya Allah. Ka ji tausayin mu, ka tausaya mana ya Allah. Allah Ubangiji, muna roƙonka dukkan alkhairan da muka roƙe ka Allah, ka ba mu. Waɗanda ba mu roƙe ka ba, ka sani alkhairi ne a gare mu, Allah, ka ba mu, ka tabbatar mana ya Allah. Ubangiji Allah, muna roƙonka sharrin da muka roƙe ka, tsaro da kariya, Ubangiji, tsaro da kariya naka ne, a gare ka suke ya Allah. Kai kake yadda ka so da su. Ubangiji, ka tabbatar da tsaronka da kariyarka zuwa gare mu ya Allah. Ubangiji Allah, ka kame hannayen azzalimai ya Allah daga barin mu ya Allah. Ubangiji Allah, ka fi mu sanin halin da ƙasar mu take ciki ya Allah. Mu muka jawo da hannayen mu. Ubangiji, mun tuba, muna tuba zuwa gare ka ya Allah. La malja min Allah illa ilayka ya Allah. Muna roƙon ka tausaya mana, ka ɗauke dukkan musibin nan zuwa gare da ka saukar zuwa gare mu ya Allah. Ubangiji, ka ɗauke mana dukkan bala'in da ke gare mu ya Allah. Wannan hali na kuncin rayuwa da wannan hali na rashin tsaro, Ubangiji Allah, muna roƙonka ka ɗauke mana waɗannan bala'i baki ɗaya. Ubangiji, ka saukar da natsuwarka a gare mu, ka saukar da ainihin amincinka a gare mu, ka amintar da mu ya Allah, ka so amincinka a gare mu ya Allah. Ubangiji Allah, mun tuba, muna kaskantar da kai zuwa gare ka, muna roƙonka daga falalarka ya Allah da tausayinka mara iyaka. Allah, ka tausaya mana ya Allah, ka ji tausayin mu, ka ɗauke wannan musiba da wannan bala'i ya Allah. Ka kame hannayen azzalimai da ka barin mu ya Allah. Ubangiji, ka kame hannayen azzalimai da ka barin mu ya Allah. Allah, ka kame hannayen azzalimai da ka barin mu ya Allah. Ubangiji Allah, mun tuba ya Allah. Allah, mun tuba ya Allah. Allah, mun tuba ya Allah. Allah, ka karɓi tuban mu ya Allah. Ka ɗauke dukkan bala'i da ka gare mu ya Allah. Ka ɗauke dukkan musiba da ka gare mu ya Allah. Ubangiji, ka ɗauke dukkan damuwa da ka gare mu ya Allah. Ka ba mu damuna mai albarka, ka ba mu ruwa mai albarka, ka ba mu damuna mai albarka, ka ba mu ruwa mai albarka. Ubangiji, ka shayar da mu da shayarwarka ya Allah, cikin rahamarka ya Allah.
Ubangiji Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da wannan aiki da muka yi. Ubangiji Allah, ka karɓa mana ya Allah. Abubuwan da muka roƙe ka, kafi mu sanin alkhairin su gare mu, Allah ka tabbatar mana ya Allah. Wanda muka roƙe ka tsaro da kariya, ka tsare mu, ka kare mu, ka kiyaye mu ya Allah. Ubangiji Allah, muna roƙonka dukkan abubuwan da muka roƙa da wanda ba mu roƙa ba, Ubangiji Allah, ajizanci ya samu manta sauran, Ubangiji ka cika mana da taskar kamar iyaka ya Allah. Allah ka cika mana da taskar kamar iyaka ya Allah. Allah ka cika mana da taskar kamar iyaka ya Allah. Mu karanta Fatiha, Ubangiji Allah ka amsa mana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.